Huɗuba da Larabci ga ma'anoninta a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne akan huɗubar da ta gabata makon da ya wuce, tattaunawa akan waɗansu daga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi ibadar azumi, lura da cewa azumin nan yana ƙara karatowa. A yau huɗuba insha Allah ta'ala za ta tattauna ne akan sunnonin azumi, ko ka ce ladubban azumi, ma'ana ayyukan da ake so mai azumi ya kula da su a cikin wannan ibada ta azumi. Ya ku bayan Allah, mu sani shi azumi ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Wata farilla ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya farlanta wa musulmai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku masu imani, mun wajabta muku azumi kamar yadda muka wajabta shi akan al'ummomin da suka zo kafin ku. Kun ga wannan ya nuna mana al'ummomin da suka zo kafin wannan al'umma ta Annabi Muhammad, su ma an wajabta musu yin azumi. Da haka azumi ibada ce wadda al'ummomin baya sun yi, wannan al'umma ta manzon Allah ita ma tana yi. Shi wannan azumi Allah ya shar'anta shi a cikin watan Ramadan, shi ya sanya a watan Ramadan kaɗai ake yin azumi. Allah ya ce, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana wanda a cikinsa ne muka sabkar da alqur'ani, in ji Allah, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sai Allah ce, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya kawo watan ya zo da ransa da lafiyarsa, to Allah ta'ala ya ce lalle ya azumi. Wannan ya nuna a cikin watan Ramadan ake yin azumi. Shi ya sanya da an ce yau 1 ga watan Ramadan, musulmai a duniya gaba ɗaya suke tashi da azumi. Haka za a yi ta azumin nan, ba za a aje ba kuma sai an ji labarin an ƙara ganin wata. Wannan mun yi wannan bayanin a wancan makon da ya wuce. Wannan ibada ta azumi tana da farillai da sunnoni da mustahabbai, kamar yadda sauran ibadu suke da su, kamar yadda sallah take da su, kamar yadda alwala take da su. To shi ma azumi yana da farillansa, yana da sunnoni. Wancan makon mun yi magana akan farillan, wanda shi azumi farillansa ƙwara biyu ne kawai, mun yi magana akan su. To amma su sunnonin suna da yawa. Daga cikin sunnonin azumi akwai cin abincin sahur. Duk wanda zai yi azumi sunna ne yayi sahur, ya tashi ƙarshen dare ya samu wani abu ya ci, na sha ne ko na ci. To wannan cin abincin da daddare shi ake ce masa sahur, kuma sunna ne a wajen mai azumi. Malamai na musulunci sun haɗu akan cewa yin sahur mustahabbi ne. Sannan sun haɗu akan cewa wanda bai yi sahur ɗin ba, azuminsa ya yi kuma bai yi laifi ba. Hadisi ya zo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, tasahharu fa inna fis sahuri baraka. Manzon Allah yake cewa ku yi sahur in za ku yi azumi, domin cikin sahur akwai albarka. Wannan ya nuna mana cewa cin wannan abincin na sahur albarka ne. Manzon Allah ya ce akwai albarka. To kai baka san albarka ne? Da haka duk ranar da zaka yi azumi, yi ƙoƙari ya ga cewa ka samu tashi, ka yi amfani da damar ka yi wannan sahur ɗin saboda albarkar da ke cikinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya zo a hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce, as-sahuru akluhu barakatu. Sahur, cin abincin sahur albarka ne. Da haka falata da uhu, manzon Allah ya ce kar ka yarda kai azumi ba kai sahur ba, kar ka bar sahur. Yace ko da kau ka ɗauki ruwa ne kai makwalwa guda ɗaya ka yi sahur, ko da wannan ne. Domin wani zai ce maka shi bai iya cin abinci in ya tashi daga bacci, wani zai ce ba in ya ci abinci sai ya samu matsala. To ko ruwa ne.
a kofi, ka tashi a wannan lokacin ka ɗan sha ka aje, shikenan ka yi sahur. Manzo Allah ce ko wannan ne kai, ya ce domin Allah mai girma da ɗaukaka da mala'ikunsa yusalluna alal mutasahhirina, suna yin addu'a ga mutanen da suka tashi suna yin sahur. Allah aka ce da mala'iku suna masu sahur addu'a. Kowa yana son ya shiga addu'ar Allah, kowa yana son ya shiga addu'ar mala'iku. Da haka a tashi a yi sahur idan lokacin azumi ya zo, in za a yi azumi. Lokacin da ake yin sahur, malamai suka ce yana farawa daga rabin dare, idan dare ya raba rabi. Da haka ba a yin sahur farkon dare. Ba za ka tashi ƙarfe 9 ka ce ni ina ganin ba zan tashi ba, bari in ci abinci na kawai yanzu. Wannan ba sahur ne kai ba. Ba za ka ci abinci ƙarfe 10 ba ka ce kawai ka yi sahur. A'a, ana son sai dare ya raba rabi, to daga nan ne lokacin sahur yake farawa. Amma in son samu ne, an so ka bar sahur ɗinka sai ƙarshen dare ya zo, gab da alfijir zai fita, gab da alfijir zai fita. Kun ga yanzu alfijir yana fita shidda saura ne, daga nan har zuwa azumi ya shigo za a ga shidda saura, biyar da rabi haka. To sai ka tashi ƙarfe 5 ko huɗu da rabi, kaga wannan duk ƙarshen dare ne. To sai ka yi amfani da wannan lokacin sai ka yi sahur ɗinka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, kamar yadda ya zo a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ya ce mun yi sahur wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tambaye shi, da gama sahur ɗinku da fara sallar asuba yaya tazarar take? Sai Zaid dan Thabit ya ce tazarar ba ta da yawa, kamar a karanta aya 50 ta Alƙur'ani. Ma'ana suna gama sahur ba da daɗewa ba sai aka kira sallah, sai suka tashi suka yi sallah. To in son samu ne, kai ma an so sahur ɗinka ka kai shi ƙarshen dare, yadda kana ƙara sahur ba sai ka koma ka sake yin bacci ba, sai kai alwala, sai ka taho masallaci kai sallar asuba. Sunna ta biyu shine ta'jilul fitr, gaggauta buɗe baki. Kaga shi sahur ana son a jinkirta shi, shi kuma buɗe baki so ake a yi shi da wuri. Ana son a yi buɗe baki da wuri da zarar an tabbatar da faɗuwar rana. To da an tabbatar rana ta faɗi, shikenan ana son ko me kake yi ka aje ka samu abin da zaka fara buɗe bakinka da shi. Yanzu ana gane lokaci yayi in rana ta faɗi, kana kusa da inda rana take kaga rana ta ɓace, ba sauran rana a sama, ka san rana ta faɗi kenan. Ko kuma ka dogara da ladanai masu kiran sallah a masallatai, da ka ji kiran sallar magrib to ka san rana ta faɗi. Don haka ko me kake yi sai ka aji ka tafi zuwa ga yin sahur. Hadisi ya zo daga Sahal ibn Sa'ad, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutane ba za su gushe suna cikin alkhairi ba ma damar suna yin buɗe bakinsu da wuri. In dai mutane suna buɗe baki da wuri, to alkhairi zai dinga sabka a cikinsu. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Don haka a wannan gabar muna son mu yi kira ga 'yan uwa musulmai. Akwai waɗansu masu cewa wai ba a yin buɗe baki sai rana ta faɗi har gari ya fara yin duhu, ta yadda za ka iya ganin taurari sun bayyana a sama. Wannan ya saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a bi wannan maganganu na irin waɗannan malaman, ba daidai ba ne ba. Da rana ta faɗi ake son kai sauri kai buɗe bakinka, ba sai ka jira wai gari ya fara duhu har taurari sun fara fitowa ba. Sannan idan ka zo buɗe bakin nan, to akwai tsari na musulunci abin da ake so ka fara da shi. Abubuwa ne guda uku, in ba wannan ga wannan, in ba wannan ga wannan. Tun ranar da za ka yi buɗe baki, cikin ukun nan kar ka rasa abu ɗaya. Na farko shine dabino, amma dabinon ɗanye wanda muke cewa maga. In lokacinsa ne kuma akwai shi, to da shi ake son ka fara buɗe baki. Idan babu shi, kamar lokacin da za mu shiga wannan azumin babu shi, ba lokacinsa ba ne ba, to sai ka samu wannan Dabinon da ya bushe, wannan dabino wanda muka sani, sai ka samu dabino. Idan baka da dabinon, tunda dabinon shi ma tsada yake yanzu, in ka ba da ₦100 bai yi a baka kila guda biyar ba ko zuwa 10. To kaga shi ma dabinon tsada yake. To in baka da shi, to sai aka ce ka samu ruwa. Kaga dai ruwa mutum ba zai ce bai da ruwa ba. To waɗannan abubuwan guda uku su ne ake son ka fara yin buɗe baki da su in ka kai azumi. Ɗanyen dabino in baka da shi, busasshe in baka da shi, ka samu ruwa. Ruwa kawai, wannan ruwa wanda bai haɗu da komai ba, ba ruwan zoɓo ba ko kunun zaƙi ko wani abu kamar haka nan. Ruwa wanda ba haɗa shi da komai ba sai ka samu sai ka sha. To waɗannan su ake son ka fara da su. Daga nan kuma daga baya duk abin da za ka samu ka sanya sai ka samu ka sanya, amma dai wajen farawa ka fara da wannan. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas ya ce ya kasance yana buɗe bakinsa da ɗanyen dabino kafin ya sallah. Idan bai samu ɗanyen dabino ba, sai ya samu busasshe. In bai samu busasshe ba, sai ya samu ruwa ya sha, ya fara da shi. Wannan hadisin Abu Dawud da Hakim suka rawaito shi da Imam Tirmidhi. Wannan hadisin kun ga yana nuna mana ana son mutum ya buɗe bakin nan kafin ya sallar magrib. Kafin ka yi sallah, an kira sallah, to kamun ku yi sallah ake son a yi haka. Da haka muna kira ga ladanai, in an kira sallah a ɗan ba da minti 5 yadda mutane za su iya samun abin da za su sanya a cikin cikinsu na ruwa ko dabino ɗin, sai mutum ya taho masallaci sai a gabatar da sallah. Sannan abu na uku daga cikin sunnonin azumi shine yin addu'a lokacin buɗe baki. Lokacin da ka zo za ka yi buɗe bakin da, to ana son ka yi addu'a a wannan lokacin. Ana son ka yi addu'a a wannan lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Amr ibn al-As ya ce mai azumi in ya zo buɗe bakinsa yana da addu'a wanda in yayi Allah zai karɓa, Allah bai mai dota. Muna da buƙatu da yawa 'yan uwa musulmai, waɗansu a rayuwarmu ta duniya, waɗansu a rayuwarmu ta lahira. Muna da buƙatu na duniya da na lahira. Mu yi amfani da wannan damar mu gaya ma Allah buƙatunmu, Allah zai karɓa mana. Idan ka zo yin addu'a, kar ka manta da halin da al'umma take ciki. Al'ummarka tana cikin yanayi rashin tsaro, talauci, ga su nan sun mamaye al'umma. To kar ka manta mu sanya junanmu, mu sanya al'ummarmu a cikin addu'o'i a irin wannan lokacin, Allah ta'ala zai karɓa mana. Sannan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a wani hadisi yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama idan ya kai azumi, in ya zo yin addu'a yakan ce zahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan bayan ka ci dabinan ka ko ka dan sha ruwan da zaka sha, to ake son kamun a fara sallah sai ka zo da wannan addu'ar, ka ce zahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. In kai wannan, to sai kai addu'o'i na bukatunka na duniya da na lahira, har al'umma ka sanya ta a cikin addu'a duk kamun a fara sallah. Ladabi na huɗu ko sunna ta huɗu shine ana son lokacin azumi mutum ya kama bakinsa daga faɗar maganganu marasa kyawu. Duk maganar da ka san ba ta da kyau faɗarta, to ka kama bakinka daga faɗar irin waɗannan maganganu, irin su ƙarya, irin su gulma, irin su hassada, irin su annamimanci. Haka maganganu na batsa, maganganu wanda ba su dace suna fita a bakin musulmi ba. To duk kai ƙoƙari a azumi kar a kama kana azumi kana irin waɗannan maganganu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira yake cewa as-siyamu junnatun, azumi garkuwa ne, garkuwa ne wanda yake kare mutum yin laifi. Da haka manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yana azumi, to kar ya yadda yayi maganganu na batsa ko maganganu na wauta. Manzo Allah ya ce kai ko wani ya zo ya ja ka faɗa, ya zazzage ka, yayi ma wulakanci da maganganu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka biye masa karama.
Falyaqul, ka ce masa, inni sa'imun, inni sa'imun. Ce ni azumi nake, ni azumi nake, bana faɗa in ina azumi. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi. A wani hadisin na Abu Huraira, manzo Allah ya ce duk wanda yake azumi amma bai bar magana ƙarya ba, bai bar maganganun da ba su dace ba, manzo Allah ya ce to ai irin wannan mutumin Allah fa bai buƙatar azumin sa, Allah bai san azumin sa. Me yasa ma zai bar cin abinci ya bar sha abin sha? Ai da ya ci gaba da cin abincinsa, ya ci gaba da abin shansa, domin Allah baya buƙatar azuminsa. Don haka ya koyan uwa musulmai, a yayin azumi mu yi ƙoƙari mu kama harshenmu, haka kunnuwanmu mu daɗe su daga jin abin da Allah ya haramta, haka idanuwanmu kar mu kalli abin da Allah bai yarda a kalla ba. Masu amfani da wayoyi suna kallon abubuwan da bai dace ba, ko suna rubuta abin da bai dace ba, ko su karanta abin da bai dace ba, in azumi ya zo duk mu ja layi, mu yi haƙuri, domin cikin watan Ramadan ake. Kar mu biye ma son zuciya mu ta yin abubuwan da ba su dace ba, muna lalata ladar azuminmu. Sai ka yi azumi kana tunanin ka yi azumi za ka samu sakamako a wajen Allah, ka je gobe kiyama ka ga wannan azumin ashe zero ka samu. Da haka mu kiyaye wannan. Sannan yana daga cikin abin da ake so mai azumi ya kula da shi shine aljudu wa mudarasatul qur'an, yin kyauta, sadaka, taimako, kyauta, musamman ga wanda Allah ya hore mawa, da kuma yawan karatun alqur'ani da yawan sauraron alqur'ani. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yafi kowa kyauta a duniya, amma manzon Allah yana yawan yin kyautan nan a cikin watan Ramadan. Ce lokacin da mala'ika Jibril yakan zo wurinsa, ce domin mala'ika Jibril yakan zo wurinsa a duk shekara a cikin watan Ramadan. In ya fara zuwa tun watan farko, ta ranar farko zai ta zuwa har lokacin da Ramadan zai je ƙarshe, yana zuwa suna yin darasi na Alƙur'ani. To idan mala'ikan nan ya fara zuwa suka fara darasin nan na Alƙur'ani, to a lokacin nan manzon Allah ya fi yin kyauta. Za ga yana ta badawa kawai, yana ta badawa. Kun ga wannan hadisin ya nuna mana manzon Allah yana badawa, sannan kuma yana yawan karatun Alƙur'ani in Ramadan ya shigo. To da wannan ne malamai suka ce ana son mutum ya zama mai yawan kyauta a cikin watan Ramadan, musamman idan Allah ya hore masa. Da haka za mu yi amfani da wannan dama mai kira ga waɗanda Allah ta'ala ya ba wadata su taimaki waɗanda ba su da shi a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Mu kalli halin da al'umma take ciki. Abubuwa sun yi tsada, abubuwan da ake buƙatar su a Ramadan ɗin, saboda azumin da za a yi, akwai abubuwan da ana buƙatar amfani da su, amma tun a yanzu sun yi tsada, sun fi ƙarfin talaka. Watan Ramadan ana amfani da suga sama da watan da ba na Ramadan ba. Yau suga tiyar shi ta nemi ta kai ₦5,000. Ina talaka zai iya tiya ₦5,000 sukari? Yau gero, wanda shi ma ana yawan amfani da shi, tiya ₦1,400, waɗansu wuraren mata wuce haka. Ba maganar dankali ake ba, wannan dama shi ya fi ƙarfin talaka. So waɗanda Allah ya ba dukiya a cikinmu, don Allah ku yi amfani da dukiyar da Allah ta'ala ya ba ku, ku taimaka wa bayan Allah wanda ba su da shi, su samu sauƙi a wannan azumi da za a yi. Ku taimaki bayan Allah. Amma ba ma goyon bayan maganar da waɗansu ke cewa maimakon ka biya kuɗi ka tafi aikin umara, gara ka tsaya ka ba maƙwabtanka kuɗi. Wannan ba daidai ba ne ba. In Allah ya hore maka ka tafi umara, amma kar ka manta da mabukata 'yan uwanka, maƙwabtanka da sauran 'yan uwa. Wata ibada ba ta hana wata ibada.
Da haka masu kuɗi, wannan dama ce gare ku, Allah ya ba ku ikon taimakawa. Gwamnatoci ma, musamman gwamnatocinmu na jihohin musulmai, ga azumi ya taho, ku taimaka wa bayan Allah, saboda bayan Allah suna cikin kunci. Ku taimaka musu su yi azumin nan cikin sauƙi. Gwamnati ta samar da abinci da sauran kayan masarufi. Ni ban goyon bayan a raba kyauta, don in an ce a raba kyauta wani ba zai samu ba. Amma a rage musu farashi yadda kowa zai iya saye bakin gwargwado. Wannan zai taimaka har na kasuwa ma farashin ya sauka. Da haka gwamnati ku taimaka ku fitar da abinci da sauran kayan masarufi ga talakawa, ku sanya musu farashi mai arha yadda kowa zai iya saye cikin sauƙi. In kun yi haka, kun taimaki bayan Allah, kuma Allah zai taimake ku. Kar ku bar mutane su yi azumi a cikin wannan yanayin, wallahi Allah zai tambaye ku kuma in kuka yi haka. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan wata mai albarka kuma ya ba mu ikon yin ibada a ciki, in mun yi kuma Allah ta'ala ya karɓa. Sannan ana son yawan karatun Alƙur'ani bayan kyauta. Tun yanzu ɗan uwa musulmi, yi ma kanka tsari. In Ramadan ya zo, wani tsari kai na karatun Alƙur'anin da za ka yi? Ka yi ma kanka tsari. Za ka karanta Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, ma'ana ka sabke Alƙur'ani, sabka nawa za ka yi? Sabka ɗaya za ka iya yi ko biyu ko uku? In dai za ka iya karanta Alƙur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe, kar ka yi sakacin da Alƙur'ani Ramadan zai shigo har ya ƙare baka sauke Alƙur'ani ba. Mu yi ƙoƙari mu yi tsari wanda za mu yi karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadanin nan, karatu mai yawa. Sannan mu yi ƙoƙari wajen kusantar wuraren da ake gabatar da tafsirai na Alƙur'ani don mu dinga jin ma'anonin Alƙur'ani ɗin. Ko a rediyo ana sanya tafsirai da dama, mu yi amfani da wannan damar mu ta sauraron tafsirai, mu ta kallon tafsirai a wayoyinmu da kuma talabijin ɗinmu. Sannan ka samu wani masallaci inda za ka dinga zuwa ka zauna ka ba da awa ɗaya ɗin nan da alƙur'aninka, ka buɗa ana karanta aya ana fassarawa kana ji. Amma ka ga musulmi wai yana cikin Ramadan shi bai san ya je ya zauna masallaci a karatu Alƙur'ani da shi ba. Kaga wannan bai dace ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu matsa kusa da masallatai, mu yawaita jin tafsirai ɗin nan na Alƙur'ani, zai taimaka mana insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, za mu ɗora akan waɗannan ayyuka wanda ake so a yi cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, don ba iyakarsu kenan ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana wannan wata mai albarka na Ramadan, sannan ya ba mu ikon yin ibada a cikinsa. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan gabatar da addu'o'i. Addu'a mu ta farko akan dai ƴan uwa Falastinawa ne. Kar mu gajiya mu ta sanya su a cikin addu'a. Yanzu kusan wata 6 kenan muna waɗannan addu'o'i a kansu saboda halin da suka samu kansu a ciki. To jiya ma akwai wani abin takeici wanda ya faru, wanda motoci sun shigo ɗauke da abinci wanda za a raba mabukata, saboda abinci a ƙasar gaba ɗaya ya ƙare, sai wanda aka ɗan samu aka shiga da shi. To an shiga da abincin nan, mutane an taru, kowa yana son ya karɓi abincin nan saboda abin da zai je ya saka ma cikinsa. Kuma a irin wannan hali na ban tausayi, ƙasar Isra'ila ta jeho makamanta, wanda mutum sama da 112 suka rasu a nan lokacin. Wajen mutum 700 an raunata su, waɗansu suna cikin yanayi mai muni, kuma babu asibitoci. Jiya jiya wannan abin ya faru, wanda daga lokacin da aka fara wannan yaƙin zuwa yanzu an kashe mutum ya fi 30,000. Wa mafi yawancin wanda ake kashewa ɗin nan yara ne ƙanana da mata masu rauni a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su nasara. Wannan ƙasa ta Isra'ila da take wannan zalunci, Allah ta'ala ka ɗauki mataki akan ta irin wanda ya dace da zaluncin da take. Abinda take kashewa na dukiya da makamai don yaƙar waɗannan bayan Allah, Allah ka sa ya zama asara a gare su. Allah ka sanya su gama yaƙin nan ba tare da sun samu biyan buƙatu ba. Allah ka taimaki Falasɗinawa a kansu. Waɗanda aka kashe ɗin nan, Allah ka karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda aka raunata kuma, Allah ka ba su lafiya. Addu'a ta biyu, yankunanmu wanda suke fama da wannan rikici na 'yan ta'adda, kamar yadda na faɗa wancan makon, abin da yana ta ƙara muni. Amma wannan kuma kada ya sanya mu kasa yin addu'a ɗin. Domin kamar yadda nake faɗa kullum, inda ba a yin addu'ar kuma abin ba a san inda zai kai ba. Har yanzu mutanen nan suna shigowa suna yin ɓannarsu. A na baya-baya ɗin nan akwai garin Wurma a ƙaramar hukumar Kurfi ne, wanda cikin mako guda ɗin nan sun yi zuwa biyu. Sun zo sun kashe mutane kamar guda takwas, sun ɗauki waɗansu mutane sun shiga daji da su, suka yi ƙone-ƙone kuma a garin, suka ƙona gidaje, har da ma asibitin garin suka ƙona. To kuma bayan nan kuma suka sake dawowa jiya, kuma shi ma jiyan da suka dawo an ce sun ƙara ɗaukar mutane sun tafi da su cikin daji. Wanda wannan ya sanya ma mutane da suka harzuka yau da safe a Birci suka fito suna zanga-zanga, ana 'yan ƙone-ƙonen tayoyi haka da makamantansu. A Tsafe jiya da asuba mutanen nan sun zo wani masallaci inda suka yi yunƙurin kwasar mutane ana sallah asuba. To amma dai Allah ya tsare mutanen, amma duk da haka nan an ce sun tafi da mutum huɗu cikin daji. To haka kullum za ka yi ta jin waɗannan labarai suna fitowa, can an kashe, can an kwashi mutane, can an ƙona gari, an ƙona gidaje, haka kullum labarin yake fitowa. To wannan ba za mu gajiya ba, za mu ci gaba da addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan hali, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Waɗannan garuruwa namu, Allah ka amintar da su, ka tsare su. Allah ka kare su daga ta'addancin waɗannan mutane. Su kuma waɗannan mutane masu ta'addanci, Allah kana kallon su. Allah mun san ba su fi ƙarfinka ba. Allah mun san talala kake musu. Allah ka kama su ya Allah. Allah ka yi musu kamun da ba za su iya kuɓucewa ba. Allah ka wargaza aniyarsu ya Allah. Allah ka lalata mugun nufinsu. Mutane ne, na ga bidiyon wani ɗan ta'adda wai shi Jankare, wanda yanzu yana daga cikin mutanen da suka addabi jihar Katsina da jihar Zamfara. Abin yana da ban mamaki, yana kuma da ban tausayi. Ya zo zai fara magana har da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bayan shi ma shaiɗanin ne. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, kamar zai yi huɗuba, amma kuma yana wa mutane barazanar kisa, zubar jini. Kaga shi baya da awar shi ba musulmi ba ne ba, amma wannan wani irin musulunci ne yake? To irin su suna nan da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su, ya kare mu daga sharrin su. Inda waɗannan fitintunu ba su je ba, Allah ta'ala ka amintar da su, ka kare su da karewarka. Sannan addu'a ta gaba, halin da muke ciki na kuncin rayuwa, Allah ka yalwata mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ka azurta mu. Wannan tsada Allah ka yi mana maganinta. Allah ka sabkan mana da farashi, Allah ka sabkan mana da farashi. Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa, ka sassauta mana ya Allah, ba dan halayenmu ba sai dan tausanka da rahamarka ya Allah. Allah ka ƙara tausaya ma wannan al'umma, ka kawo mata sauƙin rayuwa ya Allah. Allah ka janye mana wannan tsada, ka sabkan mana da farashi. Allah kai ne mai azurtawa, kai ne mai shimfiɗawa. Allah ka azurta mana, Allah ka shimfiɗa mana, Allah ka karɓa mana. Sannan abu na ƙarshe, abin da ya shafi umarni da kyakkyawa da kuma hani daga mummuna. Dai abin da ya shafi mutane ƴan uwanmu musulmai ko ya shafi musulunci a ko'ina ne, mukan yi magana, ba lallai sai a garinmu ba ko a jiharmu. Waɗanda suke bin kafafen yaɗa labarai suna jin abubuwan da suke faruwa a Kano na ƙoƙarin da hukumar Hisba ta jihar Kano take yi na yaƙi da baɗala da kuma sauran ayyuka na saɓon Allah.
To yau da safe wani abu ya faru wanda abin ya daɗe na faruwa, amma dai yau Allah ya kawo shi a haka. Shi ne shi shugaban wannan hukuma ta Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce ya sabka daga wannan mukami. Kuma dalilin sabkarsa saboda rashin goyon baya da suke samu daga wajen shugabanni. To kun ga wannan musiba ce, domin duk wanda inda aka ce ana faɗa da ɓanna, to idan wani abu makamanci irin wannan ya faru, zai mai da wannan faɗa da ɓannar da ake baya. Masu ɓanna sai su ƙara samun dama ta ci gaba da yin ɓannansu, mu kuma gyara muke so. Da haka wannan musiba ce, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganinta kuma ya kare mu daga fitinuwa daga ita. Amma kawai magana biyu ce za mu yi a kai. Magana ta farko shine wannan mataki da Malam Aminu ya ɗauka ya yi daidai, domin addinin Musulunci addini ne wanda bai ɗaukar ƙasƙanci. Addinin Musulunci addini ne wanda bai ɗaukar wulaƙanci. To da a ƙasƙantar da shi ko a ƙasƙantar da addini ko a wulaƙantar da shi ko a wulaƙantar da addini, gare ya ce baya yi. Wannan shine mutuncinsa, kuma mu muna goyon bayan ajewar da ya yi, kuma ba ma fatan ya sake komawa bisa wannan kujerar. Ya yi haƙuri, abin da ya bayar da gudunmuwa ya bayar, kar ya koma, domin idan ya koma to ya buɗe ƙofar da za a ci gaba da wulaƙanta shi. Amma ba mu fatan kuma aikin Hizba ya tsaya. Addu'ar da muke, Allah ya kawo wanda zai ba da gudunmuwa sama da gudunmuwar da shi ya bayar. Ba shi kaɗai ne malami a Kano ba, akwai malamai da yawa. To Allah ya ba su ikon ɗauko wani haziƙin malami wanda zai riƙe hukumar Hizba ta ayyukan da Malam Aminu Daurawa ma bai yi ba a lokacinsa. Amma dai shi kada ya koma musu wannan kujera. Wannan shi ne abin da muke gani. Kuma shi mai girma gwamnan Kano, lalle waɗannan maganganu da ya kamata ya janye su. Ba su dace ba a matsayinsa na shugaba, shugaban al'umma, a ce ya fito ya waɗannan maganganu na ƙasƙantar da addinin Musulunci. Haka muna fatan zai janye waɗannan maganganun, sannan kuma su laluba su ga wanda za su kawo wanda zai ci gaba da wannan aiki, kuma su ba shi goyon baya da gudunmuwar da ya kamata. Mu ma Hizba ta mu ta jihar Katsina, kun san an ƙaddamar da ita, amma dai har zuwa yanzu bata fara aiki ba da ɗaukar waɗanda za su yi mata aiki da sauran ayyuka. Muna roƙon Allah ta'ala ya yalwata musu, su ma ya sauwaƙe musu hanyoyin da za a cimma wannan dama ta yin ayyuka na faɗa da ɓanna a cikin jihar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafa kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.